Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku.
An so in fito a 'yar maɗigo a wani fim ɗin kudu, amma na ƙi amincewa. Shahararriyar jarumar fina-finan nan na Kannywood, Rahama Sadau, wacce aka kora daga masana'antar Kannywood a kwanakin baya, sananniya ce a gun 'yan kallo duba da irin tashi da ta yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga zuwanta masana'antar, gami da tsautsayin da ya afka mata a masana'antar har ya jawo mata kora. Tarihi dai ya nuna ita ce jarumar fim ɗin Hausa na farko da aka yi wa korar dindindin a masana'antar. A wata hira da ta yi da kafar yaɗa labarai ta The Guardian, tauraruwar Rahama ta bayyana cewa an so ta fito a wani fim ɗinta na kudu a matsayin 'yar maɗigo, wato lesbian, amma sai ta ƙi yadda saboda la'akari daga inda ta fito, wato Arewa. Da take tsokaci game da korarta da ƙungiyar fina-finan ta yi, Rahama Sadau ta ce ita wannan korar ma gaba ta kai ta, don kuwa yanzu idonta ya ƙara buɗewa kuma ta ƙara samun wasu damammaki na gudanar da sana'arta a dukkan faɗin duniya. Hakanan kuma jarumar ta bayyana rungumar da ta yi wa mawaƙi Classiq da ta yi sanadiyar korar tata a matsayin ɓangaren aikinta
da bai kamata a tsangwame ta ba game da hakan.
Daga ƙarshe ne kuma sai jarumar ta ƙara jawo hankalin mutane da cewa shi fa tsoron Allah a zuciya yake, don haka ba daidai ba ne ba a riƙa yi mata kallon 'yar iska don kawai tana sana'arta. Danna subscribe don samun sabbin labaran Kannywood. Na gode.